Wannan sai a ɗau tutar da muji.
Salati goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha da Salatul Fatih. Rabbil alamin arrahmanir rahim. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما وجعل أعمالنا خالصة لوجهك. بسم الله. نعم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه.
هو الذي يتوفاكم بالليل.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله سبحانه وتعالى a cikin wannan aya da aka karanta, Allah yana cewa huwa allazi yatawaffakum bil-layl wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma. Allah ya ce shine wannan wanda yake ɗaukar ranku yake muku wafati da daddare, wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, kuma yake sanin abin da ku tsororota da hannayenku da rana, thumma yab'athukum fihi, sannan kuma ya tashe ku a cikin wannan rana wayewar gari, liyuqda ajalun musamma, dan a zartar da ajali abin ambato, thumma ilaihi marji'ukum, sannan kuma gare shi Allah kuke komawa, thumma yunabbi'ukum, sannan ya baku labari bima kuntum ta'malun, da abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa kuma ya muku hisabi a kansa. Wannan aya tana bayani ne akan wafati da kowanne daga cikin mu yake yi a kowace rana da daddare, shine bacci. Kamar yadda aka sani, bacci wafati ne ƙarami, tunda a cikin Qur'ani Allah ya bayyana mana wafati kamar kala uku ne. Akwai wafati na ƙarami, shine kamar yadda Allah yake cewa Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah yana ɗaukar rai lokacin da mutuwa ta zo, shine babban wafati da mutum zai bar duniya gabaki ɗaya binne shi. Akwai kuma wafati na biyu, shine wafati na bacci, wanda kullum mutum yana yin sarar sai kan fita daga cikinsa, saboda bambanci tsakanin mai bacci da wanda yake matacce. In ka duba za ka ga kaɗan ne, numfashi ne kurin yake raba su, sai kuma mafarki da mutum yake. Amma lokacin da mutum ya bacci baya bai san me yake faruwa a gefensa ba, zai tusa bai sani ba, inda wani zai shigo ma bai sani, komai bai sani. Bambancin su kurin da matacce shine shi yana bacci, yana numfashi kuma yana yin mafarki, jikinsa kuma yana aiki, amma hankalinsa ya fita daga jikinsa, bai san me yake faruwa ba. To saboda wannan shine wafatin da Allah yake mana kowace rana, mutum yake fita daga cikin rai, mutum yake fita daga cikinsa. Duk da shi wannan wafati na bacci yana da bambanci da babban wafati, wanda shi na bacci rai ne yake fita baya nisa da cikin ɗan adam. Malamai sun ce akwai wata igiya da take ragewa lokacin da ran mutum ya fita daga jikinsa yana bacci. Akwai wata igiya, wata alaƙa tsakanin ran da jiki, shine ragowar numfashi din. Kuma idan rai ɗin nan ya fita yakan je ya zaga, ya yawo, ya ga abubuwa da yawa, shine mafarke mafarken da ɗan adam yake yi. Wani lokacin sai ya ga abin farin ciki a cikin zagayen da yake, wani lokacin ma ya haɗu da wani matacce ɗin, ya ga wani abu, Allah ya bashi labari ko a nuna masa wani abu na alamul ghaibi, abin da yake a ɓoye ba zai sani ba. Wani lokaci kuma ya ga abin tsoro ma, shine za ga mutum ya firgici ya farka daga bacci. Idan ran ya ga abin tsoro ya rugu a guje ya dawo cikin inda yake, sai mutum ya farka a firgice saboda ran ya gano masa wani abu. To wannan wafati na kullun da kullun shine wani kuma shine Allah ya ce wani kuma sai a dawo masa da ransa idan ya fita, wani kuma ba za a dawo da ran ba, ya riga ya tafi ya bar shi kenan. Duk lokacin da mutum ya bacci, ya tabbata a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Cewa idan mutum ya yi bacci ran sai fita da jikinsa, Allah yana sa ran ne a hannun wani mala'ika wanda yake rikewa. Idan mala'ikan nan ya riƙe ran, to lokacin da mutum zai tashi sai Allah ya tambayi mala'ikan nan, za a mai masa da ran nasa ne ko za a riƙe wannan ran? Mutum ya mutu kenan. Idan mutum bai mutu ba, babban mutuwa, sai a dawo da ran jikinsa sai ya tashi. Idan kuma mutuwa ce ta zo, sai a riƙe ran, shikenan mutum ba zai farka ba, ya tafi kenan. Da yawa akan mutu a cikin bacci ba a farkawa. Shine Allah ya ce to idan kuka yi wannan bacci da daddare, kuka yi ƙaramin wafati, wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, Allah kuma ya san abin da kuke tsorota da hannayenku kuke yi da rana, shine kamar abin da kuke na ayyukanku kyakkyawaye da mummunaye da sana'o'inku, inda mutum yake neman abinci da duk abin da zaka yi, Allah ya sani yana gani. Kamar Allah yana nuna mana a nan ne cewa Allah ya yi dare don mu huta, jikinmu ya huta daga gajiyar da ke ƙwaƙwalwa ita ma ta huta. Da rana kuma sai mu tashi mu je mu tafi neman arziki da ayyukan da Allah ya ɗora mana. Shi yasa waɗansu bayan Allah suke ƙoƙari, in mutum zai dabara ya ƙoƙari ya rage adadin baccin da yake yi, kada kai asarar lokaci da yawa. Saboda idan ka lissafa baccin da mutum yake a rayuwa, idan ka yi shekara 100 kana yin baccin wajen shekara kusan 25 ne. Saboda kullum ka duba ka ga a cikin awa 24 nan da kake rayuwa a rana, to mafi ƙaranci kai bacci awa 6 ko awa 8. Idan kai bacci ƙasa da awa 6 cutuwa ne, idan kuma ya shiga awa 8 shi ma cutuwa ne. Saboda ka ɗauka mutum kullum yana yin bacci kamar dai a ci average awa 8. To awa 8 a cikin awa 24 kaga ɗaya daga cikin uku kenan. To idan ka yi shekara 100 a duniya, ya zama ka wajen shekara 30 kenan kana bacci. To shekara ta ɗin da kai bacci yawanci duk asara ne, saboda baka amfana wa kanka komai, duk da ke hutu ne da zai amfana maka. To shi yasa bayan Allah suke ƙoƙarin su rage cin abinci, saboda in iyakacin yawan cin abinci ka iyakacin baccin da zaka yi kenan. Zaka ji inda ake faɗa bayan Allah linnaumi mujtanibi lil akli muqtasirun, suna ƙarancin cin abinci saboda ya sa musu baccin su ya zama ragaggi. To idan ka samu ƙarancin baccin nan zaka amfane shi gurin ayyuka, musamman da daddare gurin ibada da saura. Amma an kai ta bacci a cikin shekaru 100 a duniya, zaka yi wajen shekara 30 ne kana bacci. Duk da yake shi ma baccin yana da amfaninsa a cikin rayuwa, amma ba a so ya yawa saboda illar da yake hana mutane na ayyuka na gari. Allah ya ce ya san abin da kuke tsorota da rana, sun mai ba'asu kun fi, sannan Allah ya tashe ku a cikin wannan rana idan gari ya waye, sai mutane su farka daga wannan bacci da suke, liqda ajalun musamma, saboda a zartar da wani ajali wanda aka ayyana shi aka ambace shi, shine lokacin da mutum zai mutu ya bar duniya. To a cikin wannan ajalin da za a zartar akwai abubuwa da yawa da suke faruwa kafin mutum ya mutu. Ba za ka mutu ba sai arzikinka ya ƙare, ba za ka mutu ba sai kafa ta taka inda Allah ya ce za ka taka, ba za ka mutu ba sai ka gama shaƙa iskar da za ka shaƙa, sai ka gama shan ruwan da za ka sha. To shine ajalinka ba zai zo ba duk sai waɗannan sun ƙare. To shi yasa idan mutum ya kwantar da hankalinsa, duk abin da yake arzikinka ne ba zai guje ka ba, sai ka same shi sannan za ka mutu. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, inna ruhal qudsi nafasa fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Yace an yi min, an sanar da ni, mala'ika Jibril ya sanar da ni cewa ba wata rai da za ta mutu sai ta cika arzikinta da ajalinta. Saboda ku ji tsoron Allah, ku kyautata nema, kada ku nemi abin da arzikinku a cikin saban Allah, saboda ba wanda zai mutu sai arzikinsa ya zo masa ya gama cika. To haka idan ka ba a hankali duk abin da yake naka ne sai ka zo, sai ya zo maka za ka mutu. Ana ba da labarin wani mutumi ya zo bakin rijiya zai ɗibi ruwa, garin ɗiban ruwan sai zame faɗa cikin rijiyar. Yana faɗawa cikin rijiyar, mutane suka rugo a guje, aka ɗauko shi da ƙyar a cikin wannan rijiya aka fito da shi. Sai aka tar da shi bai ji ciwo ba, bai komai ba, abin da ya same shi. Yana zuwa haka sai wani mutum ya kawo masa nono ya ce ya sha, sai ya ɗauki nonon nan ya sha, ya gode wa Allah, sai yake ba su labari, kun ga fa abin da ya faru, ne mamakin faɗawa ta rijiyar nan, kun gani. Sai ya zo bakin rijiyar yana gwada musu abin da ya faru. Yana cikin gwada musu sai ya ƙara zamewa faɗa cikin wannan rijiyar. Faɗawa ta biyu da ya sai ya mutu bai ba, aka fito da shi aka tarar ya mutu. Ashe lokacin da ya faɗa ta farko akwai arzikinsa bai ƙare ba a duniya, shine aka fito da shi da ransa, ya zo ya sha wannan nono da ya sha, da ya gama arzikinsa shine ya ƙara zamewa faɗa rijiyar ya mutu. To haka idan mutum ya ba a hankali duk abin da Allah ya baka na arzikinka ne, ba sai ka neme shi a cikin sabon Allah ba, zai zo maka. Liqda ajalun musamma, saboda a zartar da wannan lokaci naka sai ka gama cin arzikinka, ka gama shan ruwanka, ka gama taka inda zaka taka, komai naka ya ƙare, sannan mutuwarka za ta zo. Shi yasa kai bacci zaka farka, ba za ka koma ba. Summa ilaihi marji'ukum, sannan kuma ga Allah kuke komawa. Summa yunabbi'ukum, Allah kuma ya baku labari bima kuntum ta'malun, da dukkan abin da kuka aikata a cikin rayuwarku, Allah ya muku hisabi da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin addini a cikin hadisi cewa ba wata rai da take rayuwar duniya In ya je gaban Allah sai Allah ya tambaye shi, kafar bawa ba za ta gushe ba, lan tazula qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Mutum ba zai gushe yana sai a gaban Allah ba sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. A rayuwarka a ina ka karar da ita, dukiyarka a ina ka samo ta, a ina ka kashe ta, samartakarka a ina ka karar da ita, duk abin nan sai Allah ya tambaye kai bayani dalla dalla a ina ka karar da rayuwarka baki baki ɗaya. To kaga Allah zai ba ku labarin dukkan abin da kuka aikata ranar alkiyama kuma ya muku hisabi akan sa. Na'am.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Allah ya ce huwal qahiru fawqa ibadi, Allah shine mai rinjaye mafi ƙarfi burbushin bayinsa, wa yursilu alaikum hafazatan, Allah kuma yana aiko muku masu kare ku na daga mala'iku masu duba ku kenan, hatta idza jaa ahadakum al-maut, har sai lokacin da mutuwa ta zo ɗaya daga cikin ku, tawaffatu rusuluna, sai mala'ikun mu su ɗauki ransa, wa hum la yufarrituna, ba sa yin sakaci, ba sa yin jinkiri a cikin zartar da wannan aiki nasu. Wa huwal qahir, Allah shine subhanahu wataala mafi rinjaye mafi ƙarfi a bisa dukkan bayinsa. Allah ya fi bayinsa ƙarfi bayan da za su yi da shi, shi yasa mai hankali kurin ya ba Allah, saboda Allah ya fi ka komai bayan da zaka da shi, shine mafi rinjaye akan bayansa gabaki ɗaya. Yana ce baya ku bayina, innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya ku bayina, ba ku isa ku cuce ni ba, ballantana ku cuce ni, ba za ku iya amfana ta da komai ba ma, ballantana ku amfana ni. Da za ku taru mutanen ku na farko na ƙarshe da aljanun ku da mutanen ku da yara da manya duk ku ci ba za ku bauta mun ba, wannan ba zai rage mu komai a bisa mulki na ba. Da kuma za ku taru gabaki ɗaya da mutum da aljanu da na farko da na ƙarshe da manya da yara ku ta bauta mun, ya ce ba za ku amfana mun komai daga mulki na ba. Saka ba ku iya cuta Allah ballanta ku cuce shi, ba ku iya amfana sa ba ballantana ku amfane su. Ana ba da kissar wani bawan Allah mai yawan ibada da yake cikin wani daji. To sai tashi zai koma wani gari zuwa wani gari. To a wannan dajin da ya koma bai san hanya ba, ashe akwai wani kasurgumin dan fashi wanda yake a cikin wannan dajin yana halaka mutane da yawa. To shi wannan bawan da ya zo shiga da almajiransa, sai dan fashin nan ya zo ya tsare shi. Sai ce aka ka zo har guri na, ni da nake bin mutane nake neman su ana gudu na, yau gashi ka zo har guri na da kanka. Sai ce hanya ce ta fito da mu, ta biyo da mu, shi yasa muka biyo ta nan. Sai ce to ai ni dan fashi ne kuma dole sai ne muku fashin nan. Sai ce ya kai wannan dan fashi, zauna mi magana da kai, ina da abin da zan gaya maka. Sai dan fashin nan kurin ya ji hankalinsa wato ya nutsu, ya kama ana matsa shi, sai ya zauna. Sai ki ce aka yi ni da nake da taurin kai zuciyata ta ƙiƙashe kake gaya min magana kuma nake ji ta shige ni. Sai ki ce masa na dai tuka bi kalbi fa ajabtani, ya ce ai da zuciyata na kirawo ka, shi yasa ka amsa. Saboda idan magana daga zuciya ta fito sai ta faɗa zuciya, idan ko daga baki ta faɗa ta fito a kunne za ta tsaya. Yace to gaya min abin da zaka gaya min. Yace ina umartarka ka daina wannan fashi dan Allah ya haramta shi, ba shi da amfani. Sai ce ai ni ko ba zan daina fashin nan ba, saboda tun da nake ƙarami ba abin da na sani sai fashin nan, ban iya komai ba sai shi, kuma da shi nake rayuwa, ba zan daina ba. Yace to idan dai ba za ka daina fashin nan ba, akwai zaɓi guda huɗu da zan baka, idan za ka iya su to ka ci gaba da fashi baka da matsala. Yace na farko abin da za ka yi, ka fita daga cikin ƙarƙashin saman Allah. Yace to na fita daga ƙarƙashin saman Allah ina za a ai ba wani guri sai ƙarƙashin saman Allah. Yace to yanzu ya za a yi mutum ka zauna a cikin ƙarƙashin rufinsa sannan ka ce lalle ba za ka yi komai ba sai saɓansa, ya ƙyale ka kuma. Yace to idan ba za ka iya fita daga cikin ƙarƙashin sama ba, to ka fita daga kan ƙasa Allah, ka je ka nemi wani guri da za ka zauna ba ƙasa ba. Yace to ai ba wani guri in ba ƙasa ba, ina zan je in zauna? Yace to mutum ya baka gida ka zauna a cikin gidansa kuma ka ce lalle kullum shi zaka saɓawa, ba za ka iya daina saɓansa ba. Yace to idan ba za ka iya wannan ba, ka daina cin arzikin Allah, ka daina cin duk wani arziki na Allah. Sai ce to menene zan ci in ba arzikin Allah ba? Duk abin da ka gani da abin da zaka ci da abin da zaka sha na Allah ne. Yace to ka daina cin wannan. Yace ai ba zan iya wannan ba. Yace mutum ya baka gurin da zaka zauna, ya halicce ka, ya baka abin da zaka ci, sannan ka ce kuma lalle shi zaka sabawa. Yace to idan ba za ka iya wannan ba, idan mala'ikun mutuwa sun zo su ɗauki kan ranka, ka zara takobi ku ta rigima kada ka yadda a ɗauki ranka. Yace ai wannan ka san ba zai ba. Yace to mutumin ka zauna a gidansa ya ci da kai kuma ka san yafi ƙarfin ga zai iya ɗaukar ranka kowane lokaci, sannan ka ce sai ka saba masa. Yace to idan ba za ka iya wannan ba, idan mala'ikun mutuwa sun ɗauki ranka, idan an je lahira zabaniyawa sun za su tafi da kai wuta saboda ayyukan da kake na sabo, nan ma ka ɗauko takobi ku ta yaƙi kada ka yadda aka yi ka wutar jahannama da ka kwaci kanka a gurin. Yace ya za a yi na iya wannan? Yace to Allah ya fi ka ƙarfi ko ta ina, Shi yake ci da kai, shi yake shayar da kai, a cikin arzikinsa kake, a cikin gidansa kake, kuma ya fi ƙarfin ka, dole sai ya kashe ka ka mutu, kuma ya fi ƙarfin ka, zai iya kai ka wuta in ya zo. To saka ya zaka ce dole ba ka iya daina fashi ba? To a lokacin ne jikin ɗan fashin nan ya sanyi ta kuka, Allah ya shirye shi ya koma ga Allah, saboda ya fahimci duk wanda ya ce shi wai saban Allah zai ba zai iya bari ba, to ƙarya yake, bai duba waɗannan abubuwan ba. Allah ya fi ƙarfin ka, huwal qahir fawqa ibadihi, shine mafi rinjaye a burbushin bayansa. Wa yursulu alaikum hafaza, Allah kuma yana turo muku masu kiyaye ku, su ne mala'iku. Mala'iku da suke kiyaye mutane, malamai sun ce kamar guda biyar ne. Na farko akwai masu kiyaye lafiyar ɗan adam, lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah kowanne daga cikin mu ya halicci mala'iku guda biyu, wanda ɗaya yake gabansa, ɗaya yake bayansa, suna kare ka da duk wani abu da zai iya cutar ka, ko wani cuta za ta zo, ko wani tsuntsu, ko wani abu da zai iya cutar lafiyar ka. Wannan mala'iku su lafiyar ka suke karewa. Lokacin da kai bacci ma su ma suna kare ka, wani cinnaka ba zai cije ka ba, ko wani bera, ko wani ƙwaro ya zo shiga maka kunne. Shine malamai suka ce idan an kaddara wannan abin zai faɗa wa mutum, sai mala'iku su ba da guri, sai zo su cuci mutum, amma su suna nan suna kare ka da duk abin da zai cuci lafiyar ka, aikin su kenan. Akwai kuma inna alaikum lahafizin, akwai kuma guda biyu wanda ɗaya na hagunka, ɗaya na damanka, su kuma ayyukanka kurin suke rubutawa. Duk abin da kai na alkhairi na dama yana rubutawa, duk abin da ɗan adam na sharri na hagun yana rubutawa. An ce shi na daman shi ne yake shugabantar na hagun, saboda haka idan mutum ya aiki na saɓan Allah, sai na daman ya ce da na hagun kaɗan jira lokaci kaɗan ko zai istighfari, sai ya ɗaga maka lokaci. Idan mutum bai istighfari ba sai a rubuta shi, amma mutum istighfari an ce ba zai ma rubuta ba. To su waɗannan an ce suna canji ne safe da yamma, amma akwai guda ɗaya wanda diman da'iman yana bin mutum baya rabuwa da shi ala kulli hal. Su kuma waɗannan mala'ikun da suke tare da ɗan adam guda biyar ɗin nan, shine malamai suka ce idan mutum ya shiga ɗaki zai samu Allah ya kulle ƙofa ba wanda yake ganin sa, to mala'ikun nan sai ransu ya ɓaci, su ji haushi, sai su ce ya ibn adam aj'altana ahwana nazirina ilaik, ya kai dan adam yanzu ka buye ga gurin kowa, kana jin kunya kowa, amma mun ka mai da mu ne mafi wulakantar mutane, mu ne mafi wulaƙanta masu ganin ka, baka so kowa ya ganka, amma ka san muna tare da kai, ka zo ka kulle ƙofa saboda mu, baka ganin girman mu, ka mai da mu wulakantattu. Sai su riƙa gaya wa dan adam lokacin da mutum ya shiga daki yake so ya saba Allah ba wanda yake ganin sa. To wannan hafaza din abin da suke faɗa kenan, masu kiyaye ayyukansa da kuma masu kiyaye lafiyarsa. Hatta idza ja'a ahadakumul maut, har sai lokacin da mutuwa ta zo ɗaya daga cikin ku, tawaffatu rusuluna, sai mala'ikun mu su ɗauki ransa, wa hum la yufarrituna, ba sa yin jinkiri a cikin lokacin da za su ɗauki rai. Ita mutuwa idan ta zo ɗan adam, mala'ikun da suke ɗaukar rai Allah ya yi jami'in su a nan gurin. A wani guri an ce mala'ikan mutuwa ne ke ɗaukar rai, qul yatawaffakum malakul maut, mala'ikan mutuwa shi ke ɗaukar ranku. A nan kuma Allah ya ce tawaffatu rusuluna, sai mala'ikun su ɗauki manzanninmu su ɗauki ransa. To an ce mala'ikan mutuwa yana da mataimaka wanda suke taimaka masa gurin ɗaukar rai, wanda malamai suka ce shi yana tsaye ne akan ɗan adam, su za su je su ɗauko ran tun daga babban ɗan yatsa mutum, za su riƙa jawo ran, suna jawo shi har sai sun fito da shi bakin maƙogaransa, sai su miƙa mala'ikan mutuwa sai ya karɓa. Su ne suke wannan aikin. Wata ruwaya kuma aka ce a'a, shi mala'ikan mutuwan shi ne ke jawo ran tun daga jikin ɗan adam, babban ɗan yatsa, sai yana jawo shi sai ya fito da shi waje, sai ya miƙa waɗannan mala'ikun, su kuma sai su tafi da shi, ɗan aljanna ne su tafi da shi ran nasa can sama aljanna, idan kuma ɗan wuta ne su tafi da shi. Shi ba ya wannan ba ne aikinsa, shi aikinsa kurin ya zara rai. Idan ya zara rai sai ya miƙa waɗannan mala'ikun, sai su je su kai shi inda Allah zai kai shi. Dama daga lokacin wafatin mutum ɗan ya zo, to mala'iku suna zuwa na azaba, na rahama suna zuwa. Saboda sai a ga wanne mala'ikan mutuwan zai miƙawa. Idan mutum nagari ne sai ya miƙawa mayu nagari, mala'iku nagari. Idan mutum banza ne Allah ya kiyaye, sai ya miƙa waɗancan mala'iku. Mun san wannan shahararren kissar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa na wannan mutumin da ya kashe mutum 99, yake neman yanda Allah zai tsirar da shi, hankalinsa ya dawo, yake neman gafara. Ya je samu wani malami yake ce masa gashi ya kashe mutum 99, yanzu mece ce mafita? Sai malami ya ce ka kashe mutum 99 ne, ban go ta hanya da Allah zai maka gafara ba. Saboda haka dai mutumin nan sai ya ɗauki ƙara kashe wannan malamin, sai zama ya kashe mutum 100 cicif. Da ya kashe mutum 100 cicif ɗin nan, to kaga nan gurin akwai malamai sun yi wato wata magana mai muhimmanci. Idan ka zama kai mai wa'azi ne ko mai ba da fatawa, to lalle ka zama kamar yadda manzo Allah ya ce yassiru wala tu'assiru, ku rinka yi mutane zance mai sauƙi, kada ku rinka matsa mutane, wa bashiru, ku rinka yi mutane bishara, wala tunaffiru, kada ku kori mutane daga rahama Allah, ku rinka cewa kowa halakakki ne, kowa kaza. Kaga mutumin nan da ya zo ce da mutumin nan shi bai ga hanyar da Allah zai tsirar da shi ba, sai ya ɗauki takobi ya kashe shi, saboda ya dama ya kashe 99, baya jin tsoron kisa din.
To sai tafi gurin wani malami na biyu, sai ce malam gashi na kashe mutum 100, ina so kuma in tuba, ya zan yi? Sai ke ce masa to abin da ke gani zaka yi yanzu ban san abin da zaka yi ka tuba, amma akwai wani gari, garin akwai bayan Allah salihai wanda duk bauta ake a garin, to ka je wannan garin Allah zai iya datar da kai da wanda za su shirya da kai ka samu hanyar tsira. To shi yasa ake so mutum ya riƙa zama da bayan Allah salihai, saboda bayan Allah salihai kamar wato zama da madaukin kanwa shi ke jawo farin kai. Haka in kana zama da mutanen banza, shi ma zama da madaukin kanwa shi ke jawo farin kai. To saka mutumin nan ya ɗauki hanya zai tafi wancan gari da aka ce masa ya je, yana cikin tafiya sai faɗi ya mutu. Yana mutuwa sai mala'ikun mutuwa suka zo, a mala'ikun azaba suka zo, mala'ikun rahama suka zo, kowa yana so ya ɗauka. Su mala'ikun azaba suna ganin nasu ne tunda yayi barna ya kashe wajen mutum 100 a duniya. Su kuma mala'ikun rahama suna ganin nasu ne tunda zuciyarsa ta riga ta tuba, ya daina aikin nan, neman gafara Allah yake. Dama babban istighfari da tuban da mutum zai zuciyarsa ta canja, daga zuciyarka ta canja to ka fara shiga cikin tuba. Annadamu alama fata, daga mutum yayi nadama akan abin da yayi da kuskure ne, to shi ma wannan wani ɓangare ne na tuba. To mala'ikun nan sai suke ta jayayya, na rahama suna cewa nasu ne, na azaba suna cewa nasu ne. Daga nan sai Allah ya aiko da wani mala'ika ya musu raba wannan rigima. Da mala'ikan ya zo sai Allah ya umarci ƙasar da take gari na masu bayin salihai ta matso jikin mutumin nan ta ƙara kusanci, ita kuma wancan ƙasar da ya baro ta koma baya, ta zama ta yi ƙaranci a jikinsa. Sai wannan mala'ika ya ce to a auna jikinsa a gani, idan jikinsa ya fi shiga ƙasar da ya tafi ta neman gafar Allah, to mutanen rahama za su ɗauke shi, mala'ikun rahama. Idan kuma jikinsa ya fi yawa a cikin ƙasar da ya baro ta saɓan Allah, to sai mala'ikun azaba su ɗauke shi. To sai aka gwada, sai aka jikinsa ya fi shiga wannan ƙasar da yake tafiya da neman gafara, sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. To wannan yana ƙara gaya maka cewa duk lokacin da mutum zai wafati, wannan mala'iku suna halarta, sai Allah ya bawa wanda suke nasa. Kuma akwai hadisi da yake nuna cewa idan mutum ya mutu dama in nagari ne, Allah tuni zai aiko da mala'iku rahama su zo da ƙanshi da rahama da su zo su ɗauki ransa. Idan na azaba ne shi ma akwai mala'ikun da a tura masa, akwai wanda wannan hadisin shi ma. To saboda haka to fatu rusuluna, sai mala'iku su ɗauki ransa, wa hum la yufarrituna, ba sa yin jinkiri. Idza ja ajaluhum, idan lokacin ajalin mutum ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, ba ƙara mutum sa'a ɗaya, wala yastaqdimun, ba kuma gabatar da shi. Duk wahalar da mutum zai sha a rayuwa, in dai mutuwarsa bata zo ba, ba zai mutu ba. Shi yasa za ga waɗansu marasa lafiyar sai sun yi cuta, sun shiga tsanani, suna ta suma da tashin hankali da azaba, amma ba za su mutu ba. Idan mutuwar ta zo kuma sai mutum kaga ya warke, ya samu lafiya, sai kuma a zo a ɗauki ransa. Saboda wahala ba ta kisa, rashin lafiya kuma ba ta sa a zauna a duniya. Kure idan ajalin mutum ya zo, duk halin da yake ciki zai tafi, ko da cuta ko ba cuta. Na'am.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Allah ya ce summa ruddu ila Allah maulahumul haq, sannan aka mai da su zuwa ga Allah, wato maulansu shine ubangidansu na gaskiya. Waɗansu malaman sun ce mala'ikun nan sun ɗauki rai sai a mai da su gurin Allah su je su kai wannan ran inda ya kamata. Waɗansu kuma suka ce a'a, wanda Allah ya ce za a koma zuwa gare su hisabi, duka halittu gabaki ɗaya za a mai da su zuwa gurin Allah ne subhanahu wataala, wanda shine maula, ubangida na gaskiya. Alalawul hukum, hukunci a gurin Allah yake, tabbas huwa asraul hasibin, Allah shine mafi gaggawar masu yin hisabi, masu hukunta bayi akan ayyukan da suka yi. Allah subhanahu wataala zai hisabin duk duniyar nan gabaki ɗaya, da al'ummar nan da suka taru, Allah zai hisabi ne a rana guda ɗaya. Za a yi kowa hisabi, ɗan aljanna ya san matsayinsa, ɗan wuta ya san matsayinsa, amma rana tana da tsaho, fi yawmin kana miqdaru 50 alf sana. To amma a rana ɗaya ne Allah zai yi duniya hisabi saboda gaggawar hisabinsa da kuma sauri a cikin aikinsa. Na'am.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Allah ya ce ka gaya musu kul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr, wane ne zai tsirar da ku daga cikin dubban kan tudu da kuma na cikin kogi? Tad'unahu tadarruan wa khufiya, kuna kiransa kuna masu kankantar da kai, wa khufiyatan, kuna kuma masu tsoronsa. Layin an jaitana min hadhi, kuna cewa Allah idan ka tsirar da mu daga cikin wannan musiba mu da muke ciki, lanakunanna min shakirin, lalle za mu zamo daga cikin masu gode maka. Wannan dubban ƙasa kan ƙasa da kuma cikin kogi, Allah yana faɗin musibin da suke sa mutane ɗan adam. Wani lokacin kana zaune a duniya, musiba ta afko mutum wadda ta fi ƙarfin hankalinsa, ko wani tsananin bashi na tashin hankali da baka iya biya ba, ko ta musiba ta bujuro maka to ta rigima, Ko wani abu da ya sha maka hankali wanda ya fi ƙarfinka, baka san ta inda zaka bullo musiba ba, sai ga mutum ya koma ga Allah, ya koma masallaci, yana ta kiran Allah, yana ta salati, yana ta istighfari. Ko kuma mutanen da suke cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa ya ɓata, hanya ta ɓace, ko kuma ana guguwar iska, jirgin ruwan zai iya kifewa. Musibu dai kala kala wanda suke samun mutane akan bayan ƙasa, ko kuma wanda suke samun mutane a cikin ruwa. To lokacin da wannan musibar ta zo, sai ga mutane sun koma gurin Allah, saboda sun san ba mai taimakon su sai Allah subhanahu wataala. Suna kiran Allah a fili, tadarru'an, masu kankantar da kai, wa khufyatan, suna kuma masu jin tsoron Allah subhanahu wataala, suna cewa Allah, idan ka tsirar da mu za mu koma gare ka. Wannan musibar da suke faruwa, wa dukkan musiba za ta iya samun ɗan adam. To amma lokacin da musiba ta samu ɗan adam, ba shi da wata mafita sai dai ya koma ga Allah subhanahu wataala. To abin da ya fi wannan dacewa kuma ya kasance kullum kana tare da Allah lokacin da kake cikin farin ciki da lokacin da kake cikin baƙin ciki. Saboda idan kace ba za ka rinka zuwa gurin Allah ba sai lokacin da musiba ta zo maka, to akwai babban musibar da za ta zo wa mutum da baka da lokacin da za ka koma ga Allah. Shine maza Allah yake cewa ta'arraf ila Allah fi rakha'i, ka nemi sabo da Allah lokacin da kake cikin nutsuwa, sai Allah ya taimake ka, shi kuma sai ya maka taimakon sa lokacin da kake cikin musiba. Ana ba da labarin wani bafadar sarki. Wannan bafadan kullum ba shi da aiki sai ya zancen fada da aikin dokuna da rigunan su, ya shagala dai da wannan harkar tasu, ba abin da yake. Ranar sai wata babban musiba ta faɗo masa, sai dai na zuwa fada, ya ta koma masallaci, ya koma ga Allah, yana ta kiran Allah, yana ta wato tadarru'i da ibtihali zuwa ga Allah. Sai wani mutum ya zo ya gaishe ce, ya kai malam, kai da kake fada, ya aka ka baro fada ka komo masallaci? Sai ce, ai ka ji halin da nake ciki, na komo ga Allah. Ya ce, dan na san wannan ba aikin ka ba ne ba, wani abu ne ya kawo ka masallacin nan. Sai ce, to zan baka shawara, inda ka fara harkar nan ka zubar da ita, kullum ka tsaya gurin Allah. Idan ba haka ban dai ba aikin ka ba ne, musiba za ta zo maka baka shirya ba. Shikenan mutumin nan Allah ya yi masa musibarsa, ya samu nutsuwa, kurin sai tashi koma fada, ya ƙara mantawa da masallaci da ibada. Da ya manta da masallaci da ibada, wani lokacin suna tafiya akan doki suna harkokin su, kurin sai mutuwa ta zo ta ɗauke shi. To kaga mutuwa ta ɗauke shi bai shirya ba. To shi yasa ake so in dai so kake ka tsira, to kada ka ce sai musiba ta zo zaka tafi gurin Allah. Kullum ka zama kana wato gefen Allah, kana tare da shi. Saboda duk lokacin da musibar mutuwa za ta zo maka, a cikin shirye kake, dan mutuwa ba za ta sanar da kai ba. Wani lokacin ma Allah ya ba wa tofiki shi da za ga mutum ya kwanta ya yi cuta ta larura kafin ya mutu. To wannan alheri ne idan mutum ya cuta kafin ya mutu, saboda wani Allah yakan mai da hankalinsa ya ta istighfari, ya ta tuba ga Allah, ya ta ibada, to sai kaga wannan sun zama masa alheri. Shi yasa ake jin tsoron mautul fuj'a, irin mutuwan nan da ake ba shirya ba. Wani lokacin mutum zai iya mutu a kowane hali. To amma wanda Allah ya albarkace shi, Allah yake son sa da rabo, kafin ya mutu sai kaga ya kwanta ya yi jiya, ya ta istighfari. Idan akwai ɗan wasu wanda ya zalunta ya nemi afuwarsu, idan akwai wanda yake bin sa bashi ya biya shi, idan akwai duk abubuwa kaga mutum Allah ya bashi dama ya warware waɗannan abubuwan. To wannan ba ƙaramin ni'ima bace ba. Amma mutum ba a so sai musiba ta zo maka koma gurin Allah, saboda baka san lokacin da mutuwa za ta zo ba. Kullun ya zama dai ko kana harkokinka na duniya, wannan harka baka sake ta ba, saboda kar ta zo ta ɗebe ka baka shirya ba. Wa hum la yufarritun, ala lahu al-hukmu wa asrul hasibin. Allah yake cewa kuna kiransa kuna masu kankantar da kai, kuma kuna yin ƙasa ƙasa da murya, kuna tsoron sa, kuna cewa in Allah ya tsira da mu za mu zama daga cikin masu gode masa, za mu tabbata akan wannan hanya. Na'am.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Ka ce musu qulillahu yunajjikum minha, Allah zai tsirar da ku, shi ke tsirar da ku daga cikin wannan musibu na kan tudu da kuma na cikin ruwa, wa min kulli karbin, da duk ma musibar da ta taso muku, idan kun koma ga Allah, Allah zai tsirar da ku. Thumma antum tushrikun, amma matsalar shine sai bayan an tsirar da ku sai ku koma kuna shirka ga Allah. Saboda ɗan adam yana da masifar mantuwa, yana da shagala. Lokacin da mutum yake cikin tsanani sai ka ga ya koma ga Allah, wato ya manta da komai. Amma kuma daga ya samu walwala, abubuwan an sun yayi, sai ga ya manta da addini, ya koma inda yake shagala da wannan harka ta duniya, wanda wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Allah ya ƙara ba da kisar cewa duk wanda ya koma gare shi lokacin da yake cikin musiba zai yaye masa. Lokacin da ya ba da kisar Annabi Yunus ibn Matta, lokacin da ya shiga cikin wani kurkuku da Allah ya saka shi, wanda wannan kurkuku ba ka taɓa samun sa a duniya ba. Kurkuku ne a cikin dare aka jefa shi, kuma kurkuku a ƙarƙashin ruwa, sana a ƙarƙashin ruwa a cikin wato wannan ƙaton kifin da ya haɗiye shi. Sa kurkuku ne a cikin dare, kurkuku ne a ƙarƙashin ruwa, kurkuku ne kuma a cikin kifi. Malamai suka ce Allah ya umarci wannan kifin kurin ya haɗe shi, kada ya tauna nama, kada ya tauna ƙashin sai ya karya shi. To saka wani kurkuku ne mai matsatse, ba iska a ciki, babu haske, ga duhu ga kuma kunci. To a lokacin da ayi addu'a Allah ya tsirar da shi, Sai Allah yake cewa wa kadhalika nunjil mu'minin, haka muke tsirar da bayan mu mu'mine duk lokacin da suka kira mu. Saka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu, muka amsa masa, wa najjaynahu minal gham, muka tsirar da shi daga wannan bakin ciki. Wa kadhalika nunjil mu'minin, haka muke tsirar da bayan mu'mine lokacin da suka shiga cikin damuwa. To wannan Allah ya alƙawari duk wanda ya shiga cikin damuwa ya koma gare shi da ikhlasi, Allah zai tsirar da shi. Dama Allah yana gaya mana amman yujibul mutarra idza da'ahu, wane ne ke amsa kiran wanda ya shiga cikin tsananin damuwa? Duk lokacin da mutum ya shiga cikin tsananin damuwa, ka saki ka tabbata ba mai taimakon ka sai Allah, ka fitar da rai daga kowa, to shi kuma Allah zai nuna maka shine Allah. Abin da yasa addu'o'in mutane yawanci ba a amsa ko suke ganin sun yi jinkiri, saboda kana raba biyu ne, kana tana ko akwai wani zai taimaka maka ko zaka je ka jera wata dabara. Amma lokacin da ka yaƙini cewa ba mai taimakon ka sai Allah, to Allah shi kuma ba zai taɓar da kai ba. To in dai kana da tsananin yaƙini, ka ɗauke ƙauna daga kowa daga komai, Allah shi kai ɗaya ka riƙe, to wannan Allah zai tabbatar maka da wannan buƙata, Allah zai baka, saboda ka zama mutsar. Allah ya faɗa guri ko da kafiri ne ya shiga cikin wannan hali ya koma ya riƙe Allah, Allah zai tsirar da shi. Saboda Allah ya gaya mana cikin ma kafirai in suka shiga tsakiyar ruwa, falamma najahum wa idza fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din. Ko kafirai da suke bautawa gumaka, idan sun gansa tsakiyar ruwa suka ga za su halaka, sai su koma su rabu da gumaka su kama Allah. To idan su kama Allah da ikhlasi mukhlisin, shi kuma Allah sai ya kawo musu ɗauki ya tsirar da su. Saboda Allah baya tabar da bayansa, baya so bawa ya daga hannunsa ya roƙe shi ya dawo da hannun bai bashi ba, musamman idan ka yarda ba mai maka sai shi din, to shi kuma zai nuna maka shi Allah ne ya isa ya maka. Na'am.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Allah ya ce ka gaya musu cewa Allah shine mai iko ya aiko muku azaba daga saman ku, min fawqikum, azaba daga sama kamar azaba ta duwatsu inda ake yi mutanen farko, ko kuma da aka aiko musu da tsuntsaye sun ka jefa musu duwatsun wutar jahannama, ko kuma da ake musu iska guguwa ta rusa gidajensu, gidajen afka musu mutu, aw min tahti arjulikum, ko kuma Allah ya aiko muku azaba ta ƙasan ku kamar girgizar ƙasa, ko kuma irin ruwan nan da yake cinye al'umma gabaki ɗaya, ko wata musiba da ta zuwa ta ƙasa, aw yalbisakum shi'an, ko kuma Allah ya cakuɗa ku ku zama wato firƙoƙi daban-daban, ba kwa fahimtar juna, wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd, ya ɗanɗana wa sashin ku azaba daga wani shashi. Wannan ayar an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana yana addu'a Allah ya tsira da al'ummarsa, yana cewa Allah kada ka halakar da al'ummata daga bisinina, irin yunwa ɗin al'umma su mutu gabaki ɗaya, kada ka halakar da al'umma na da ruwa ya zo cinye su ko ta azaba. Allah ya amsa masa wannan addu'ar, ya ce kuma Allah kada ka halakar da mutane na da makiyansu su zo su rinjaye a kansu. Allah ya ce ya amsa masa, ya ce to Allah to kada ka sa mutane na su rinka samun rashin fahimta tsakanin su, rigima su zama musibar su tana tsakanin su. Shine Allah ya ce wannan bai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ga tun bayan lokacin manzo ake ta samun saɓani a tsakanin musulmai. Tun lokacin sahabbai aka fara yin faɗa akan saɓanin fahimta tsakanin su sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali, aka zo aka yi duk na Aisha, Siffin, sannan kuma aka zo daga baya aka yi ta rigima har al'umma ta zo ta rabu, ta zama gida daban-daban, kowa yana ganin kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowa yana ganin abin da yake kai shine daidai. To wannan manzo Allah ya roki Allah subhanahu wataala cewa kada a halakar da al'umma da yunwa ko da girgizar ƙasa ko ruwa ya cinye al'umma. Allah ya ɗauko mai alƙawari ba zai masa haka ba. Amma da ya roki Allah na ƙarshe ya ce Allah kada sa al'umma ta su zama wato sun samu iltibasi a cikin lamarinsu, ya kasance sun zama al'umma daban-daban. Allah ya ce Allah bai bashi wannan ba, famana'aha, sai Allah bai bashi wannan ba. To wannan musibar ta zama wani babban haɗari a cikin musulmai, wanda shine matsalar addinin musulunci yanzu kurin yadda musulmai suka zama gida daban-daban. Yanda za ka ɗauki duniya gabaki ɗaya, ka ɗauki kowace ƙasa ta musulunci, ba ƙasa guda ɗaya da take faɗa da ƙasar kafirai, sai dai faɗa a tsakaninsu. Babu wata kuma al'umma ta musulmi da take ba ta rigima da wata uwarta musulmai, saboda wannan musibar da Allah ya ce ba a yi wa al'ummar musulmai ba. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, har abin ta kai ta kawo a gari guda ma za ga al'umma sun rabu daban-daban, masallatai daban-daban, waɗansu ma ba sa shiga masallacin wani su yi sallah, wani ma yana ganin ba zai bi wani sallah ba. Wannan wanda ba ƙaramin kuskure ba ne, duk wanda yake cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi za ka yi sallah a bayansa, amma saboda wannan rabuwar ra'ayin Ya zama musulmai ba su da kalma guda ɗaya. Akwai wani ɗan uwana yake bani labari, yake cewa ya shigo jirgin sama, sai suka zo a gefen wani kirista ɗan arewa, suke zance, aka zo zancen addini. Sai ce amma ku lamarin ku na musulmai yana ba ni mamaki yadda ba kwa son junan ku. Yace mafi yawan ku musulmai gwanda ku yi mu'amala da mu kiristoci ma akan wani amma da mu'amala da musulmai ɗin, sai ka ji kana ƙyanƙyamin sa, sai ka ji ka kasa sakin jiki da shi. Wannan kiristan abin da ya faɗa haka yake a cikin al'umma, wanda ba ƙaramin haɗari ba ne yadda mutane suke ƙara rarrabuwa a cikin addini, suke ƙara nisa, wanda kuma dole sai an koma ga Allah an haɗa kai, saboda Allah ya gaya mana wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, kafirai shashin su masoya sashi ne, illa taf'aluhu, idan kuma ba ku yi haka ba, da kun fitnatun fil ardi, za a samu fitina mai girma a bayan ƙasa, wa fasadun da barna kabir mai girma. In dai musulmi ba su haɗa kansu ba kamar yadda kafirai suke haɗa kansu, to za a ta samun matsala a duniya akan musulmai da kuma lalacewar tsarin duniya gabaki ɗaya. Yanzu kun ga irin yaƙin da ake da Isra'ila da Falastinawa, da aka duba adadin sojojin da suke zuwa a cikin sojojin Isra'ila, sai aka duk sojojin nan da ƙasashen duniya suke zuwa, waɗansu daga Ingila, waɗansu daga Faransa, waɗansu daga Germany, waɗansu daga Belgium, duka Europe ɗin nan kowane kafiri da Kirista da Yahudi fa maƙiyan juna ne. Addinin nasu ma ba daidai ba ne, saboda waɗannan sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne, waɗannan kuma sun ce ɗan zane ne, a'udhu billahi wal iyazu billah. To saboda haka sun ce ba shi da uba. To saboda haka, amma saboda su yaƙi musulmi sun haɗe guri ɗaya, su kiristoci sun ce ɗan Allah ne, kuma sun ce ga inda ya fito, amma sun haɗe kan sun manta da wannan bambanci na addini, kurun so suke kashe musulmai. Amma mu ƙaramin abu mu zo mu haɗa kanmu wanda bai kai ya kawo ba, mun kasa haɗa wannan abun. To kaga wannan ba ƙaramin musiba ba ne ga a cikin addini. Allah ka tsirar da mu, kiyaye mu daga wannan musiba da take tunkaro musulunci, wanda dole sai musulmai sun yi ƙoƙari sun rage zafin wannan ra'ayi na ƙin ɗan uwanka. La ilaha illallah ita ce tafi komai, kuma shine abin da za a tambaye ka a kabari. Ba za a tambaye ka wani ɗariƙa ka ba ko mazhabarka ko wata fahimtar ka. Kana shiga kabari abin da za a tambaye ka abu guda uku ne. Ma dinuka, me addininka? Sai ka ce al-islam. Idan ka ce ni ɗan ɗariƙa kaza ne, ɗan Tijjaniya ne ko ɗan Ƙadiriya ne ko ɗan izala ne ko salafi ne, wallahi kana cikin musiba. Ma dinuka? Al-islam. Dama musulunci shine sunanka na gaskiya da Allah ya baka. Wa man rabbuka, wa Ubangijinka? Allah subhanahu wataala. Wa man nabiyuka, wane ne annabinka? Annabi Muhammad. Idan sallallahu alaihi wasallam kana gama faɗar wannan, sai ake kwanta kai bacci. To saboda akan me za a raba kan mu musulmai akan wani abu wanda ba za a tambaye ka shi a kabari ba? Ba za a tambaye ka duk wannan abin da ake rigima akai ba wanda zai tambaye ka shi a kabari. Wannan tambaya guda uku ita za a yi maka. Saboda dan Allah dan annabi mutane a bar mutane su zauna lafiya. Idan kana da wata fahimta wanda kake ganin shine daidai, to ka riƙe ta, tunda kai ba annabi ba ne, ba ka ce kowa sai hau kan fahimta ka ba. Idan kana da wani abu da ba kake ganin wani ba kuskure yake kuskure akai, zaka iya gaya masa bil hikmati wal mau'izati al hasana, da hikima da zance mai daɗi, sai ga mutum ya fahimta. Amma a daina raba kan addini saboda sabanin fahimta, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah ka haɗa kan musulmai, ka datar da mu akan siratal mustaqim. Na'am.
وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
Allah ce unzur kaifa nusarrifu al-ayat, ka duba yanda muke sarrafa muke jujjuya ayoyin nan da bayani, la'allahum yafqahun, ko sa yi fahimta su tunani su san abin da muke gaya musu su gane shi. Da Allah yana ba da waɗannan misalai ne da abubuwan nan da ake faɗa don ya kasance mu fahimci tsarin rayuwa, cewa rayuwar nan sai an ciza an busa, su an yi haƙuri da juna. Kowa akwai abin da Allah ya jarrabe shi, wanda matarsa Allah ya jarrabe shi, wani da ɗansa, wani a harkar mu'amalarsa ta kasuwanci, wani a harkar ta addini. To haka addinin ma akwai jarraba da ake ciki. Dole sai mun yi tunani mun samu fiqhun saɓanin addini. Ya kasance idan kun samu saɓani da addini, ba kan la ilaha illallah ba, Muhammadu rasulullahi ba, aikin hajji ba, ba zakka ba, ba azumi ba, wannan su ne shika-shikan musulunci. A'a, wani abu ne daban wanda baya cikin guda biyar ɗin nan, to ya kamata ku samu fiqhu na saɓani. Wannan abin ba zai raba ku ku zama ba addinin ku ɗaya ba, ba zai raba ku ba ku son juna, ba zai raba ku ba ku fahimtar juna. Wannan shine akwai fiqhu na saɓani, amma ba kurin don kun saba da mutum ba shi kenan ka ɗauke shi kamar shine kafiri. To wannan babu fiqhu a cikin wannan mu'amala. Allah ya ce kazzaba bihi qaumuk, mutanen ka sun karyata da Qur'ani, wa huwa al kuma shine gaskiya. Kul lastu alaikum bi wakil, ka gaya musu ni ba wakili ba ne mai duba ayyukanku. Li kulli naba'in mustaqarrun, kowane zance yana da matabbatarsa, wa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. A ayar da muka shige ta baya wanda Allah ya ce mana, Allah ya ce zai aiko mana azaba daga saman mu ko daga ƙasar manzo Allah ya addu'a, Allah ya ce ba zai mana haka ba.
Malamai suka ce wannan ba lalle ba ne azaba wadda take zubo mutane ta duwatsu ko ta wuta ta sama ko kuma girgizar ƙasa ko kuma wato yunwa. Allah zai iya aiko muku azaba ta saman ku idan ku ba ku bi shi ba. Allah ya jarabe ku da shugabanni wanda ba sa tausayin ku, su ta muku azaba, su ta saka muku abubuwa da su matsa muku rayuwarku. Shine azaba da Allah zai iya aiko muku ta saman ku. In dai mutane kaga Allah ya jarabe su da shugabanni azzalumai, to mutanen nan suna buƙatar su gyara halinsu. Wata jarraba ce Allah yake musu saboda ba sa yi wa junansu adalci, kowanne daga cikinsu baya riƙe amana, kowannen su yake cuci ɗan uwansu. To waɗannan Allah sai ya jarrabe su da shugabanni wanda su ma ba sa tausaya musu. Idan baka tausaya wani ƙasan ka, kada ka taɓa zaton kai ma na saman ka zai tausaya maka. To saka Allah zai jarraba ku da shugabanni azzalumai saboda mugun halinku, ko kuma Allah ya jarrabe ku da ƙananan mutane a cikin ku, ma'aikatan ku ko kuma wanda suke ba komai ba, su fitine ku. Kamar ka ga yanzu a ce 'yan daba sun fitini mutane, ko masu kwacen waya, ko kuma wanda suke yan iska ne ba a san su ba, 'yan kidnappers ɗin nan su fitine ku. Wannan shine azabar da ta zo muku ta ƙasa. In dai mutane suka bar Allah, Allah zai kawo musu azaba ta ko ta shugabanninsu. Shugabannin ba ta sayan ku, ba su damu da abin da za ku ci ba ko abin da za ku sha ko lafiyar ku, su ne kurin su sace dukiya, to ku ka jawo kanku. Ko kuma Allah ya jarrabe ku da ƙananan mutane na cikin ku, ya kasance waɗanda ba kowa ba ne ba, ba masu da gurin kwana, amma duk su bi su muku da hankali. Lokacin da ake cikin tsanani a garin masu ƙwacen waya ko a firgice yake, to haka kowane lokaci za a zo a ƙwace maka waya, a cika maka, har kashe mutane ake. To kaga wannan ita ma fitina ce wadda take zuwa al'umma, wadda ta iya zuwa ta ƙasa inda ba ka zato. Shi yasa ke so al'umma gabaki ɗaya su koma ga Allah, su yi ƙoƙari ɗaiɗaikun su su gyara kansu. Ko inda Allah ya ajiye shi ya kasance kayi ƙoƙari, kayi gaskiya, ka kiyaye haƙƙin ƴan uwanka. To idan kai haka sai Allah ya kare ku da azabar sama ta shugabanni da azabar ƙasa wadda za ta zo muku ta ƙasan a garin ku. Allah yake cewa likulli naba'in mustaqarrun, kowane zance yana da matabbata. Za ku ga abin da muke gaya muku ɗin nan zai tabbata ku gani. Wa sawfa ta'lamun, da sannu za ku san gaskiyar abin da ake gaya muku a cikin wannan littafi na Qur'ani. Wannan ayar waɗansu malamai suna amfani da ita, suna cewa har yanzu tana aiki. Waɗansu malaman kuma suna cewa an shafe ta. Abin da manzo Allah yake gaya musu cewa qul lastu alaikum biwakil, ni Allah bai dora ni na zama wakili mai duba aikin ku ba, kowa ya je abin da ya maluma shi tum Allah zai muku hisabi. Waɗansu suna cewa wannan ayar an shafe ta da ayoyin yaƙi, saka dole ga mutane ba sa kan gaskiya, dole a yaƙe same da su kan hanyar gaskiya. Amma wata marhala ce, addinin musulunci addini ne na hikima mai duba lokaci da zamani. Akwai lokacin da wannan aya za ta yi aiki, akwai lokacin da za ta yi aiki ba. Yanzu kaga kamar idan musulmai suka kasance ba su da ƙarfi a gari, suna cikin al'umma, to saboda waɗannan musulman ba za su ce za su zartar da hukunci akan al'umma ba. Yanzu misali kamar zama da muke a Najeriya, ba za ka zo ka ce duk Najeriya nan sai an yi addinin musulunci ba, saboda kusan yawan mu ya kusa daidai da wancan wanda ba musulmai ba. Sai dai mu ce Allah zai musu hisabi, mu ko mu tsaya mu gyara kanmu. Amma lokacin da musulmai suka kasance sun yawa, suna da ƙarfi na ƙarfi kuma ba na bindiga kaɗai ba, ƙarfi na abubuwan da rayuwa za ta tabbata da shi, ya kasance mun samu wadatattun doktoci, mun samu wadatattun masu tattalin arziki, mun samu wadatattun sojoji, mun samu wadatattun wanda suka san harkar noma, za mu iya tsayawa da kanmu. To nan ba za mu ji tsoron kowa ba. Amma idan yanzu ka zo ka shiga rigimar da za a ɗebe maka doktocinka, ko za a ɗebe maka malamanka na makaranta, ko za a ɗebe maka abin da rayuwarka ba ta tsaya ba, to ka yi kuskure. Saka mutane musulmi suna duba halin da suke ciki ne, za ku iya tsayawa da kanku ko ba ku iya tsayawa da kanku ba. Idan za ku iya tsayawa da kanku sai ku yi abin da ya kamata. Idan ku ba za ku iya tsayawa da kanku ba, sai ku bar wannan abin. Shi yasa ma ko a gurin yaƙi aka ce idan kuka fita yaƙi kuka ga kafirai sun ninka ku sau ɗaya, za ku iya zama, amma in sun ninka ku sau biyu, ko 100 ne su 300, to za ku iya guduwa. Amma idan sun ninka ku ko 100 su 200, za ku iya tsaya ku jarraba. To shi yasa komai na addinin musulunci akwai hikima a ciki, ba a so mutum ya sa ƙarfinsa abin da ba zai nasara ba. Yaƙin da ba za a yi nasara ba a musulunci ma ba a fara shi. Shine Allah yake gaya mana an yakum minkum 20 sabiruna, da Allah ya ce mutum 20 za su yaƙi da mutum 200. Sai Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum, Allah ya sauƙaƙa muku, alima ankum fa in takum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn. Idan mutum 100 ne to za su yaƙi da mutum 200. To komai na rayuwa haka ake yin sa. Idan baka yi tanadin rayuwa ba, ba za ka zo ka shige ta ba. Yanzu kaga kafirai inda suke tanadin kayan yaƙi da suna zaune ma za su turo wani makami ya taso ya faɗa har gidan mutum. To duk ba mu da wannan tanadin. To sai mun zo mun yi ƙarfi, mun ilmantar da mutanenmu, mun yi tanadin abinci, mun yi tanadin duk abin da rayuwarmu za ta tsaya, sannan za mu fuskanci inda muka sa gaba, ya kasance mu samu taimakon Allah. Nan za mu dakata wa sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bisa ci goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kanta Fatiha da Salatul Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin.
Karanta kul wallahu kafa uku. Magabatan mu da sauran mutum Allah ya musu gafara, mu kuma Allah ya kyautata namu zuwa.
Amin.
Fatiha da ayatul kursi. Wannan ƙasa ta mu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Lalacewar tarbiyya da tattalin arziki da lalacewar tsaro da lalacewar ka shugabanci, Allah ya kama da gyara, Allah ya gyara mana duk abin da ke damu mu, Allah ya mana magani. Fatiha da ayatul kursi. اللهم صل على سيدنا محمد. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.